Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da sake kasancewa ta duk cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 9 ga watan Mayun shekara ta 2026, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Zulƙida, hijira Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Tsawon watanni 34 ake garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, ba tare da an iya gabatar da su a gaban kotun shari'a ba. Nesa kusan da aka kawo ma mutane ta hanyar yawo da hankalinsu, aka shiga ƙaryace-ƙaryace da zarge-zarge da tuggu da makirci iri-iri kala-kala, wanda shi suke ƙoƙarin su goga makashin kaji cewa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ba su son yayi magana saboda firgici da tsoron da ke da kwai cikin zukatan nasu. Tsawon waɗanga watanni tasu version ce aka ji. Yanzu in Bazoum ya hito aka ba shi damar ya ga abubuwan da ya sani a game da wannan lamari, shakka wala 'yan ƙasa da duniya baki ɗai za su watsa musu ƙasa. Ko da yake tun a halin yanzu kowa ya gane babu gaskiya cikin lamarinsu, maganganu cike da tumƙa da walwalewa. Kullum sai zarge-zarge na banza da wofi waɗanda yake ba su da tushe ballantana makama, har an kai matsayin da su kan kansu ba su san inda za su kamawa ba. Ba maganar su ba talaka bawan Allah tsaro ne cikin ƙasar mu ta Nijar, a'a, kansu ma ba su iya ba tsaro, tun daga tanan ta bayyana ga hili, sai da suka ɗauko sojojin haya na Afirka Kwar domin su ci gaba da kula da rayuwarsu su kan kansu. Akwai wani batu da ya kamata ya ɗauki hankalin al'umma. In har ba a yi gaugawar ɗaukar mataki ba, ba a san inda al'amarin za yi kai mutane ba. Saboda haka muke amfani da wannan dama mu yi kira zuwa gare ka, kai procureur gatan al'umma a dokance, ka ɗauki al'amarin cikin hannunka, ka yi convoquer Ibro namu mai tana acid a game da wata magana mai cike da hatsarin gaske da ya ƙara yi, ko bancin wancan shirme da ya aikata a kwanan baya da ya ce ma mutane su ɗauki gatari da kamuɗa da adda da sanduna su ba kansu kariya da kansu da kansu. Yanzu kuma daga baya mun ga bayyanar wani hoton bidiyo inda wani farar kula ne talaka bawan Allah ya gayi wagga magana. To da ina ganin cewa sai an sa shi cikin kwalba a liƙe a kaɗa bayan duniya. Maganar da Ibro ya kwaɗi a baya-bayan nan magana ce da ka iya sa a yi taho mu gama ta tada hargitsi cikin ƙasarmu ta Nijar, inda yake ba da umarnin cewa duk mutumin da aka kama, to wai Ibro ya ce a kashe shi garma a kai magana wajen iko. To saboda haka ya kamata kai procureur ka sa a kamo Ibro a tambaye shi me yake nihi da wannan zance. To su wane ne Ibro yake nihi in an kama su a kashe su ga a kai su wajen iko? Saboda ko ba komi, shekaran jiya kusa karan aikin da ya faru cikin jihar Tillabéri a wajejen Dogurukin nan abu ne wanda ke cike da hatsarin gaske sosai. Saboda fa yana iya haifar da faɗan ƙabilanci, Allah ya kiyaye. To akan haka muke kira zuwa gare ka, kai procureur, ka sa a kamo Ibro a hukunta shi, saboda babu wanda ya ƙarhin doka, dan gar ya zo cikin haukashi ya ƙara yamutse mana ƙasa. Hatta 'yan jarida ba su tsira ba. Gazali Abdu Tasawa, ko da yake an ce an yi mai sakin talala, laihin ya aikata? Rahoto ya yi a kan abin da ke faruwa a game da wasu mutane. Abin da aka yi ne ba ƙirƙiro shi ya yi ba. Zada na Tubal Info magana ce ya kwaɗi cikin WhatsApp, kubce mishi ne ta yi ko kuma a rejistaran shi ne wani ya yi, ba ya yi ta ba ne domin a wallafa ta, saboda ya ambato Cani aka kama shi, wata nawa ya yi? Su Hamid Mahmud na Sahara FM wata nawa suka yi ana ci gaba da garkame su? Su Seri ba su Umar Kane, ɗan message ne aka yi cikin WhatsApp, amma yanzu wata nawa?
Ana garkuwa da su. Ko da yake ana nan ana wani lullubin tugulmus, ana kwatanta ma mutane cewa a'a, kamar an fara sako 'yan jarida, ana son a samu walwalar al'umma. Da walakin goro cikin miya, ba banza ba ƙuda walki. Akwai wani ɓadda idon 'yan kallo da ake son a yi domin ƙara raina hankalin al'umma. Waɗanga matakai da wanga tarkacen sojoji kenan suna ɗauka na murtsike al'umma a hana su walwala sam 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 a game da faɗin albarkacin baki, ya sa ƙasarmu ta jayo da baya ƙwarai, inda ta rasa matsayi 37 sakamakon wasu alkalumma da Reporters Sans Frontières ta wallafa. In ji su in Musa Cangarima sun ƙulla mai sheri, sun ce ga laifin da yi. To shi minista Hamma Adamu Sule laihin me ya yi? Me yasa waɗanda aka kama su kusan lokaci guda aka sallamo su, amma shi har yanzu ana ci gaba da garkama da shi? Su da kansu da suka aiwatar da wannan aiki, ƙasar ta cika musu gaba, ba su san inda za su kamawa ba. Hare-haren sai ci gaba da kawo su ake ta yi nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Yanzu akwai wani gari da ake kira da suna Geza a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Junju cikin jihar Dosso. Garin nan yana shirin ya koma kango ko kuma ma ya zama, saboda mutane sai ci gaba da hucewa suke yi sakamakon tursasa musu da ƙungiyar ta'adda ta Lakurawa take yi hanyar ci gaba da kawo hare-hare babu ƙaƙƙautawa. Ranar 13 ga watan Janairun da ta gabata, wajen mutum takwas fararen hula aka salwantar da rayuwarsu. Har ila yau Lakurawan suka sake komowa wasu bayin Allah mutum biyu kisan gilla a wani gari da ake kira da suna Munguru, da nisan kilomita 2 kacal da garin na Geza, a wata ranar 25 ga watan Maris kin da ta gabata. A wata ranar 29 ga watan Afrilun nan da ta gabata, da misalin ƙarfe 5 na marece, a wannan gari na Geza suka yi ma wasu fararen hula guda shidda kisan gilla, suka ƙuƙa ma gidajen garin wuta, suka ƙona rumbuna, sannan kuma suka sace busashen garin. Yanzu kuma shekaran jiya kusa, ranar Alhamis, 7 ga watan Mayun nan da muke ciki, Lakurawan suka sake komowa cikin wannan gari na Geza, wanda ya riga ya zama kango, domin ba a zakkuwa a ba su agajin gaugawa. Zakkuwar da Lakurawa suka yi ta ranar Alhamis da rana ƙiri-ƙiri ne, ijiya na ganin ijiya, da la'asar sakaliya, wajejen ƙarfe 4 na marece. Jiya 8 ga watan Mayun nan da muke ciki, a garin Makko mai tazaran nisan kilomita 16 da birnin Dosso, wajejen ƙarfe 9 na dare, wasu mutane ɗauke da makamai suka yi kutse cikin garin a wuraren aika kuɗi, Agence de Transfert d'Argent na Nita da Amana, suka yashe abin da ke da kwai a cikinsu. Waɗannan su ne jerin fitintunu da tashin hankali da firgici da bala'in da ke nan yana ta gurgurar ƙasarmu ta Nijar sannu a hankali tsawon watanni 34. Saboda haka, 'yan ƙasa 'yan Nijar, ya kamata a ce waɗanda ba su gane ba su gane, waɗanda kenan suna ga yin ganganci su kuma su maido hankalinsu cikin jikinsu. Ƙarya da ɓadda idon 'yan kallo da shigo-shigo ba zurfin da ake nan ana yi musu, al'amarin fa baya aihuwar ɗa da ido. A yi ƙoƙari a ɗauki matakin ceto ɗan abin da ya mana saura, saboda ko a so ko a ƙiya, Cani da tarkacen da ke tare da shi, da shi kan kanshi Muhammadu Isuhun da ya ingiza su suka aiwatar da wannan aiki, ta kansu suke yi fa, su ba abin da ya dame su. Galibin su duk sun kwashe ɗiyansu, babu su cikin ƙasar mu ta Nijar. Wasu daga cikinsu suna da nationalité ta ƙasar Faranshi, saura kuma suna da ta wasu ƙasashe na yammacin duniya. Saboda tsabagen sun raina ma talaka wayo, sai ana gama kanuwan jama'a, ana cusa musu ƙiyayya, suna ga zagin juna. In an tashi zanga-zanga, su ne ake zuwa a raba ma jikka biyu biyu cikin ƙauyuka a kwaso su, sai a zo ana nuna ma duniya tamkar suna da goyon baya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.